الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. باي هكا السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Litinin wanda ya dace da 14 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1423 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 18 ga watan 11 shekara ta 2002 miladiya. Jiya idan ba manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 179 cikin wannan sura mai albarka, suratul Baqara. Yau za mu tashi farkon aya ta 180 daidai. Kafin haka ga tambayoyi guda biyu. Mai tambaya na farko hadisi ya kawo cikin Sahih Bukhari wanda Imam Bukhari ya yi babi da shi, babin addu'a a cikin sallah. Sai kawo hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam da yake mugunyar addu'a ga Qurayshawa inda yake cewa Allahumma ja'alha alaihim sinin ka sini Yusuf. Wato ya Ubangiji ka jarrabe su da shekaru 7 na fari kamar shekaru 7 na lokacin Annabi Yusuf alaihi salam. A ciki kuma yana cewa Allahumma shdud wata'ataka ala Mudar, ya Ubangiji ka tsananta azabarka akan kabilar Mudar saboda sun kafirce mu. Hadisai ne da ya kawo guda biyu, ƙarƙashin su kuma aka kawo ayar faɗin Allah ta'ala laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibuhum fa innahum zalimun. Yake cewa yana neman ƙarin bayani dangantaka tsakanin hadisin da wato ayar. Inda ka fahimta turan nan da baka rubuto wannan ba, domin su hadisan su ne sanadiyar saukar ayar. Abinda manzon Allah yayi na la'antar waɗansu mutane da sunayensu a cikin alqanut, yana musu alqanut yana faɗin sunayensu yana la'antar su, da kuma mugunyar addu'arsa ta kan Qurayshawa, Allahumma ushdud watataka ala Mudar ko Allahumma ja'alha alaihim sinin ka sini Yusuf, shine aka hana shi cikin faɗin Allah ta'ala laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Dan yana yin hakan ne sai wannan ta sauka, da wannan ta sauka kuma bai ƙara ci gaba da yin irin wannan addu'a ba. Wannan shine bayani. Da haka ko da Imam Bukhari ya kawo hadisin ne dan nuna shine sanadiyar saukar ayar. Ga abu kaza ya faru a sanadiyar sa Allah ya saukar da kaza. Da ayar ta sauka ko manzon Allah bai sake yin irin wannan alqunut din da zai ambaci mutane da sunayensu ba. Domin tana cewa laysa laka min al-amri shay'un, ba wani al'amari a hannunka na cutar da mutane ko amfanar da su, halakar da su ko ni'imta su. Aw yatuba alaihim aw yu'adhibuhum, in Allah ya ga dama ya karɓi tuban su, in Allah ya ga dama kuma ya kama su da azaba, kai baka da cewa a ciki. Karshe kuma a cikin waɗanda annabi ya addu'a din akwai waɗanda Ubangiji ya karɓi tuban su don sun tuba sun shiga musulunci. Ina ba ta fahimta. Mai tambaya ta bayyana cewa ya kasance shi dan ƙwallo ne, sana'arsa ke dan ƙwallon kafa. Menene halaccin mutum ya riki ƙwallon kafa a matsayin sana'a? Bai halatta ba. Shawaran da muke baka shine ka nemo ta sana'a wadda take ta halal ka ci abinci da ita, amma ba ƙwallon kafa. Kwallon kafa ba sana'a bace ba. To ma a cikin ta akwai dangin barna masu tarin yawa. Na farko dai akwai bayyanar da tsiraici, don saboda ƴan ƙwallo suna sa ƙananan kaya waɗanda suka matse su, ga kuma gajeren wandon da baka yi buyo ba, ta yadda cinyar su take tana bayyana. Cinya kuma al'aura ce da nassin hadisin manzon Allah, dan ya nuna daga cibiya zuwa gwiwar mutum duk wato ainihin al'aura ce. Sannan a cikin harkar ƙwallon kafa akan samu gaba tsakanin supporters na wannan club da supporters din wannan club, magoya bayan wannan ƙungiyar ƙwallo da waccan ƙungiyar ƙwallo. Sannan kuma akan samu yin caca tsakanin wanda yake goyon bayan can da yake goyon bayan can gurin, su sanya kuɗi a yi caca. Sannan kuma akan wulaƙanta lokacin sallah. Idan ana shahararriyar ƙwallo a gari tun kafin azhar samari sun cika stadium, ba kuma za su dawo ba har sai bayan lisha'i. Kaga ba za su yi azhar ba, ba za su yi la'asar ba. In ma sun yi ta a stadium babu nutsuwa dai a ciki, domin lokacin da duk mutum ya ji ana raraka ihu bayan yana cikin ruku'i yana subhana rabbiyal a'la, to zai yanke. Ko dai alal aqalli kwakwalwarsa ta zamanto ta rabu gida biyu, ya rasa ma me yake ciki. Sannan kuma akwai cakuduwa maza da mata wajen kallo din, ba a cewa wurin maza daban wurin mata daban, cakuduwa ake da juna. Sannan idan lokacin sallah ba a cewa a dakata sai an yi sallah to sai a ci gaba.
Inda a ce lokacin da ake ƙwallo din sai lokacin sallah ya rafari zai busa ya ce to za a yi sallah, yan ƙwallon su je su sa kayan da za su yi sallah, su yi sallah su gama a dawo a ci gaba. Zai yi barnar da ke ciki tana da yawa, saboda haka dai bai ban ji ba. Saboda haka wannan dai barna ce masu tarin yawa da suke shiga ciki, wanda ya kamata a ce wato ainihin musulmi sun nisance ta. Allah ya tsare mu, Allah shi mana gafara ya ji kanmu. Ubangiji ya ce walakum fil qisasi hayatun ya ulul albab la'allakum tattaqun. Lalle a cikin qisasi akwai rayuwa a gare ku ya ulul albabi, ya ku ma'abuta hankali, la'allakum tattaqun, dan ku zanto masu takawa. Wannan kalma akwai balaga mai tarin yawa a cikinta, domin kafin saukar alqur'ani a lokacin jahiliya su ma idan an yi kisa sukan yi ramuwa, duk da cewa ba irin tsarin da alkur'ani ya kawo daidai wa daida suke yi ba, amma suna da aƙidar cewa yin kisa shine abin da ke hana yawan yaduwar kisa. Har suna da kalmomi da suke amfani da su, sukan ce aksirul qatla liyaqilla al qatlu, ku yawaita kisa dan a samu kisa kaɗan. Sannan kuma sukan cewa wai am qatlul ba'd ihya'un lil jami'i, kashe wani ɓangare na mutane to raya sauran ne, domin in ba a kashe yan kaɗan ba da suka cancanci kisa to wannan zai sa kisa ya yaɗu akan sauran, amma kashe yan kaɗan din sai ya baiwa dama, sai ya baiwa sauran mai rayuwa. Sannan kuma ibarar su wadda tafi shahara, wanda ma a littattafan adab ake kawo ta, ita ce alqatlu anfalil qatl. Wannan ita tafi shahara, wai kisa shi ya fi kore kisa. To duk gaba ɗaya sai Ubangiji ta Allah ce walakum fil qisasi hayatu. Kaga wannan ta samu wanda wadancan, domin a can gurin sun yi ta maimaita kalmar alqatlu, aksirul qatla li yaqilla alqatlu am alqatlu anfa lil qatli. Kalmar kisar kansa ba a san ajita, shi yasa Allah bai magana da kalmar kisa ba, sai wace walakum fil qisasi hayatu, lalle a cikin kisasi kuna da rayuwa. To kaga kisasi, daga jin kisasi, kisan ba na ta'addanci ba ne ba, wani ne yayi kisa za a rama, domin wanda yayi kisa na ta'addanci ba a kiransa da suna kisasi, amma wanda yayi ta'addanci za a rama shine ake sanya wa suna kisasi. Kaga kalmar kisasi sai ta ba da ma'anar ga wani yayi zalunci, ga kuma za a rama zaluncin da yayi. A cikin wannan ramuwar da za a yi na zaluncin da yayi, hayatun, akwai tabbatacciyar rayuwa. Sannan sai aka kawo hayatun din da na kira dan ta zanto litta'zim, lakum hayatun azima, lakum hayatun jamma, kuna da rayuwa mai yawa a cikin tabbatar da kisasi. Ma'ana dukkan wanda ya san idan ya kashe shi ma za a kashe shi, to sai ya kame hannunsa ba zai kashe sauran mutane ba, sai wancan ma ya kame hannunsa, wancan ma ya kame hannunsa, sai a samu rayuwa gaba ɗaya. Amma duk wanda ya san idan ya kashe tara za a yi masa, ko idan ya kashe za a ce shekara 10 da golala 10, ko idan ya kashe lauya zai je dogon turanci ce a lokacin da ya kisan kila ma bai san abin da yake ciki ba, ko matarsa ta bata masa rai, ko yayi kaza ko yayi kaza, ya kawo waɗansu dalilai da zai kare shi, shikenan ba za a kashe shi ba. To wannan sai ya bayi zuwa ga yawan yin kisa. Ina fata an fahimta. Shi yasa ga kaidar musulunci duk wanda ya kashe za a kashe shi, in namiji ya kashe mace za a kashe shi, in babba ya kashe yaro za a kashe shi, in mutane guda huɗu ko biyar suka yi taron dangi suka kashe mutum ɗaya za a kashe su duka. Abinda Umar dan Khattab yake nan, mutum bakwai suka taru suka kashe wani mutum, ya ce duk a kashe su su duka. Aka ce haba Umar dan Khattab, sab'atun bi wahid, ya ce wallahi law tamala'a alaihi ahlu San'a laqataltuhum jami'an. Inda duk mutanen garin Sana'a suka yi taron dangi dan su kashe rai ɗaya, sai na kashe su su duka. Domin idan an ƙyale mutum bakwai da suka kashe ɗaya, ma'ana sai zanto sai in ɗaya ne ya kashe ɗaya za a kashe shi, in bakwai sun kashe ɗaya ba za a kashe su ba. To duk wanda yake jin haushin wani sai raba goron gayyata ga abokanansa cewa ku zo ku taya ni faɗa mu kashe wani, tunda mu da yawa ne ba za a kashe mu ba, amma in ni ɗaya ne za a kashe ni. Sai wannan ya bayi zuwa ga rayuwar jama'a ta shiga cikin barazana. Amma in ko bakwai ko takwas ko tara ko goma suka taru suka kashe ɗaya za a kashe su gaba ɗaya, to kowa sai ya kame hannunsa. Wala kun fil qisasi hayat. To amma wannan ba kowa ke ganewa ba sai musulmi. Sai Allah ce ya ulul albabi, ya masu hankali. Kaga duk wanda bai gane wannan ba ba ya hankali. Ko ba ba? Ya ulul albabi, ya ko masu hankali, la'allakum tattaqun, dan ku zanto cikin masu takawa. To sai mu tashi kan aya ta gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين. فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه إن الله سميع عليم. فمن خاف من موس جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم.
Allah ce kutiba alaikum, an wajabta akanku, idza hadara ahadakumul maut, idan alamun mutuwa suka zo wa ɗaya daga cikin ku, in taraka khairan, idan har ya bar wani alkhairi, alkhairi dukiya, alwasiya yin wasiya din, lil walidaini ga mahaifa guda biyu, wal aqrabina da dangi waɗanda suke mafiya kusanci, wanda uwa da uba suka hada ko uba ya hada. Bil ma'ruf za ku yi wasiti ɗin nan ta hanya sananniya a shari'ance ba tare da zalunci ba. Hakan wannan wani haƙƙi ne Ubangiji ya wajabta shi alal muttaqin akan mutane da suke masu takawa. Ubangiji ta'ala ya wajabta muku yin wasiya lokacin da alamun mutuwa suka zo ɗaya daga cikin ku. Da aka ce idza hadara ahadakumul maut, ana nufin amaratul maut. Dan idan mutuwa ta riga ta zo mutum ba zai iya magana ba, ballanta na yi wasiya. Amma idan alamun mutuwa ne suka zo yana ganin kamar lalle gashi ba zai tashi ba, to a wannan lokacin sai mutum yayi wasiya, amma da sharti in taraka khairan, in ya bar alkhair. Lafazin khair yana nufin dukiya. Ubangiji ta'ala ce wa innahu li hubbil khairi la shadid wa ma tunfiqu min khairin fali anfusikum wa ma tunfiquna illa ibtiga'a wajhi Allah wa ma tunfiqu min khairin yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamun. Khair ana nufin dukiya kenan. Ina fata an fahimta. Fasaqalahuma thumma tawalla ila dhilli faqala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Kutiba alaykum idza hadara ahadakum al-maut in taraka khaira. Duk khair a cikin waɗannan ayoyin yana nufin dukiya. Waɗansu ma suka ce ba dukiya kaɗan ba, dukiya mai yawa. Abdullahi dan Abbas ya ce ba a kiran dukiya da sunan khair sai ta kai dinari 600. Dawus ibn Kaysan al-Yamani cikin tabi'ai ya ce sai ta kai dinari 800. Wani ma daga cikin tabi'ai ya ce sai an samu dinari 1000. To dinari 1000 ku a yau nawa ne? Kuɗin suna da yawa fa, miliyoyi ne. Yace sai in mutum ya bar wannan ne sannan zai wasiya. Amma dai malamai suka ce lafazin dukiya mai yawa lafazi ne da zai iya canja ma'ana daga gari zuwa gari. A wani gari idan aka ce ga mai kuɗin gari kaza, a wani garin talakan wani gari, ko ba haka ba? To don haka dai abin da ake nufi, abin da don mutane suka ɗauka mai yawa a garinsu, idan mutum yana da dukiyar da a garinsu, a nahiyarsu, a ƙauyensu sunanta dukiya mai yawa, lalle yayi wasiya. To a wannan wasiya da ana yi lil walidaini ga iyaye guda biyu. Ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas a Bukhari cikin kitabut tafsir, kana ar-rubu'u lil waladi wa kanat al wasiyatu lil walidaini. Ada da mamaci ya bari za a bashi rubu'in dukiya, wato kwata na dukiya, 1/4 dukiya. Wa kanat al wasiyatu lil walidaini, iyaye ko wasiya ake musu, ba su da rabo cikin gado. Fa nasakha Allahu min zalika ma ahabba, sai Allah ya shafe abin da ya ga dama, ya tabbatar da abin da ya ga dama. Fa ja'ala lizzakari misla hazzil unsayayn, sai Ubangiji ya sanya wa ɗa namiji rabon mace biyu. Wa ja'ala lil abawaini, wa ja'ala al abawaini li kulli wahidin minhum as-sudus. Iyaye guda biyu, uwa da uba, in sun haɗu wajen cin gado babu ƴaƴa, to kowane ɗaya daga cikin su zai samu sudusi. Wa ja'ala lil mar'ati thumuna war rubu'a, mace wani lokaci ta samu 1/8, wani lokaci ta samu 1 cikin 4 a cikin dukiya. Wal zawji shataru war rubu'u, miji wani lokaci ya samu rabin dukiya, wani lokaci ya samu 1/4 dukiya, gurgurdan yadda hali ke canjawa. Walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakun lahunna walad, fa in kana lahunna waladun falakum ar-rubu'u mimma tarakna min ba'di wasiyatin yusuna biha aw dayn, wa lahunna ar-rubu'u mimma taraktum in lam yakun lakum walad, fa in kana lakum waladun falahunna ath-thumunu mimma taraktum min ba'di wasiyatin tusuna biha aw dayn. Ba haka ba ne ba? Ma'ana abin na canjawa daga lokaci zuwa lokaci kamar yadda ayar Alqur'ani ta yi bayani ke.
Abdullahi dan.